Ko me kake sayarwa a online ta hanyar Facebook and Instagram sponsor advert, wannan bidiyon naka ne. Wannan class ɗin daga yau zuwa gobe zuwa jibi za mu yi shi practical, yanda kowa da kowa zai gane ta yanda zai saita Facebook advert wajen samun customer step by step. Mutane da yawa suna kashe kuɗi a advert sosai da sosai ta hanyar boosting posting ɗinsu, ta hanyar boosting hoton su ko kuma videos ɗinsu domin samun customer. Waɗannan boosting ɗin da mutane suke yi ba lallai bane ya ba su sakamakon da ake bukata. Just randomly advert ne zai tafi ya nuna ma kowa da kowa, wanda yana bukatar kayanka ko wanda baya bukatar kayanka zai ga wannan posting ɗin. So za mu dauki kwana 3 practical step by step za mu yi shi ta yanda kowa da kowa zai gane, har ma ka saita advert ɗinka na kanka ko kuma ka yi ma wasu ma su biya ka da wannan ilimin da za mu yi shi cikin kwana 3. Amma kafin mu shiga practical yanda za mu saita advert, yanda za mu yi engagement campaign, yanda za mu yi lead generation campaign, yanda za mu yi awareness ko kuma sales, duka waɗannan objective ne wanda ake amfani da shi wurin saita advert, har ma da traffic. So kafin mu yi shi, me da me muke bukata kafin mu gudanar da advert? Abubuwa guda biyar muke bukata kafin mu daura advert mu. Abu na farko da muke bukata kafin ma mu daura advert ɗin shine hakuri. A san kowane abu za ka yi a rayuwa kana bukatar hakuri. Kada ka yi tunanin cewa za ka zo karon farko ka daura advert kana tunanin za ka samu sakamako. So ba lallai bane karo naka farko ya baka sakamakon da ake bukata. Zai doke ka a wata, sati, kwana 2 zuwa 3, ya dai danganta da yanayin yanda ka ba da serious akan advert ɗinka, da yadda za ka yi optimize ɗinka, da yadda za ka gane ina ne ka yi kuskure, ina ne ya kamata a je ka gyara da sauransu a next advert ɗinka. Ba wai kawai a lokaci guda ba ne za ka yi advert kuma ya baka sakamakon da ake bukata. Kuma in dai ka bi wannan class ɗin da za mu yi na kwana 3, to tabbas za ka fahimci kurakuran da ka yi wanda ka yi losing kuɗaɗenka ba tare da ka samu sakamako ba, kuma yadda za ka iya gyara su ka rage kashe kuɗin da kake a advert, sannan kuma ya yi ma increasing ɗin wato sakamakon da kake bukata. So idan wannan shine karonka na farko da kake kallon wannan bidiyo, ko kuma wannan shine lokacin farko da zuwa wannan channel ɗin, ka tabbatar ka danna alamar subscribe idan kana a YouTube. So wannan bidiyo ɗin ba ma daura shi zuwa Facebook ba, za mu yi shi a wannan channel ɗin insha Allah rabbi. So nan abu na biyu da kake bukata shine wato Chrome browser. Advert na yanzu ba wai ana yin sa cikin Meta Ad ko kuma ana yin sa cikin Facebook app ba ne. So akwai features da dama wanda ba za ka iya access ɗinsu a cikin waɗannan app ɗin ba. Ana buƙatar Chrome browser. Idan baka da Chrome browser, ka tabbatar ka je ka sauke Chrome browser, ko kuma idan kana da shi ka je ka yi updating ɗinsa. Sannan abu na biyu da kake bukata ita ce wato Ad Manager. Me ake nufi da Ad Manager? Shine wato application ɗin da za ka yi login Facebook account ɗinka zuwa wannan Ad Manager ɗin domin ganin result ɗin da kake samu a advert ɗinka. Ma'ana nawa ka kashe, conversion nawa ka samu, leads nawa ka samu, ko kuma engagement nawa ka samu, duka a cikin wannan ad manager ɗin za ka iya ganin su ba ma tare da ka shiga cikin Facebook application ɗinka ba. Sannan abu na wato huɗu ba, abu na huɗu da kake bukata ita ce wato zabi objective ɗin da za ka yi amfani da shi. Idan kai business owner ne, kana so ka sayar da kayanka a online, ko ma wace iri, ko fanka ko fridge ko solar ko ma menene ko hula, duka kana buƙatar ka zabi objective guda ɗayan da za ka iya riƙe shi kafin ka tsallake objective na gaba. To a wannan class ɗin na kwana 3 za mu yi amfani da hanyoyi guda biyu wanda a beginner wanda yake so ya samu sakamako da wuri. Hanya biyu za mu yi amfani da lead, ma'ana ta hanyar generating lead a instant form zuwa WhatsApp group ko kuma zuwa DM ɗinka. Wannan hanya kenan. Hanya ta biyu ita ce engagement, hanyar da mutum zai yi maka direct DM message ba tare da ya shiga wani bangare ba, direct kawai kai sai zai maka magana. Sannan abu na biyar da ya kamata a ce mun yi, kowane business ka tabbatar ka san su wane ne target audience ɗinka, ma'ana mutanen da za ka yi target ɗinsu, mata ne ko kowanne su, manya ne ko kanana. Ka tabbatar Ka san su wane ne target audience ɗinka. So waɗannan abubuwa guda biyar suna da matuƙar muhimmanci kafin a fara running advert. Sannan abu na shida da na manta ban faɗa ba shine ka tabbatar ka zo da biro da takarda, domin ba kowane abu bane za ka fahimce shi a lokaci guda. So yana da kyau ka tabbatar ka zo biron ka da takarda, ka yi jotting abubuwan da na faɗa, domin ka sake kalla, ka sake kalla, domin ya sauƙaƙa ma sauƙi wanda zai fi baka sauƙin fahimta. Ko da a ce ka manta, kana buɗe takardan ka, eh, ga shi nan fa inda na tsaya, sai kai continue. So wannan gabatarwa ne abubuwan da kake buƙata. Sannan za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata a ce ka kiyaye su wanda kada ya janyo maka banning ɗin account ɗinka, kamar su over editing. Yanzu misali ka daura advert, kawai baka yi ma hakurin barin wannan advert din ya running kwana 2 zuwa 3 ko ma sati ba, just kawai kana ta editing, kana ƙara budget da sauransu, wannan zai kawo maka wato banning, magana ta gaskiya. To don haka ka tabbatar ka daina wannan bayan ka sai da advert. Sannan abu na biyu da ya kamata a ce ka guje shi shine wato wrong target. Shi yasa na faɗa maka ka tabbatar ka san target audience ɗinka, mutane shekaru nawa zuwa nawa wanda kake targeting domin sayar musu da kayanka. So idan ka je ka yi wrong targeting, za ka ta bata kuɗinka ba tare da ka samu sakamakon da ake buƙata ba. Sannan abu na huɗu, ko in ce uku, da ya kamata a ce ka kiyaye shine wato using promise, ma'ana yi ma waɗanda za ka yi musu tallan ko kuma wanda kake nuna musu wannan advert ɗin promise, kamar misali guarantee abu kaza nan da cikin lokaci kaza. Misali ma idan ma kana gudanar da abubuwan da ake samun kuɗi a online da sauransu nan, ka guji irin faɗa ma mutum zai samu exactly abu kaza cikin kaza da kaza. Ko ma kai business owner ne, ka tabbatar irin kalmar guarantee ko kuma nan da nan da sauransu nan, Facebook baya son irin waɗannan kalmomi. Yana da kyau kai amfani da ad copy masu kyau, ma'ana rubutu wanda ba ka yi alkawarin wanda ba za ka iya cikawa ba. Idan ma za ka yi, ka yi abin da za ka iya cikawa. So waɗannan su ne abubuwa da ya kamata a ce kowane mutum da yake so ya fara daura a Facebook advertising, ma'ana talla a Facebook domin siyar da abin da yake so ya siyar. So a wannan bidiyon gabatarwa ne. Insha Allah a next video ɗinmu za mu fara a inda za mu yi login Facebook account ɗinmu zuwa ga Chrome browser, sannan kuma za mu yi bayanin yadda za mu yi warming ɗin page ɗinmu, ma'ana idan ma ba mu amfani da page ɗin wurin daura advert sosai, so za mu yi warming ɗinsa. Idan ma akwai page ɗinka wanda ka yi warming, ko yanzu zaka kana amfani da page ɗin wajen running advert, kawai dai just baka san right strategy ɗin da zaka bi wajen gudanar da advert ɗin ba, is okay, ba ma sai ka buƙaci warming page ba, ma'ana page like engagement. So misali yanzu kai page ɗinka ya fi mutum 100 zuwa sama, ba ka ma buƙatar wannan class ɗin, but amma dai za mu yi shi for step by step, kamar misali wanda bai ma taɓa daura advert a Facebook ɗinsa ba, domin duk lokacin da nake koyarwa mutum ilimi, zan fara shi ne daga scratch, step by step, har mu kai at the end mutum ya fahimci lalle wannan ilimin ya amfane shi, kuma wannan ilimin ilimi ne wanda ya daɗe yana buƙata. So abin da kuke buƙata yanzu, just ku je cikin Play Store, ku sauke Chrome browser, sannan ku sauke app Ad Manager kenan, application na Ad Manager. So zan nuna muku practical practical yadda za mu yi in the next video. So wannan shine day one ɗinmu, rana ta farko wanda muka ɗauka bayani akan wato Facebook advertising. Insha Allah idan Allah ya kai mu rai da lafiya, gobe za mu daura akan inda za mu yi login Facebook account ɗinmu zuwa a Chrome browser, kuma mu dubi irin features ɗin da Chrome browser take da shi wanda Facebook app ba ta da shi, shi yasa ba ka samun damar zaɓen abin da kake so wajen setting advert ba. Wannan class ɗin da za mu yi na kwana 3 yana da matuƙar muhimmanci a wajen duk wanda yake gudanar da business ɗinsa a online, ko online business kake ko physical business kake, kowane irin business kake, class ɗin nan yana da matuƙar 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 muhimmanci a wajenka. Don haka ka tabbatar gobe kamar ƙarfe wannan daidai lokacin da ka ga wannan bidiyo ɗin nan, ka tabbatar ka zo ka kalla wannan bidiyo ɗin. So ku ci gaba da kasance tare da ni, sai mun haɗu a class ɗinmu na gaba. Idan kana ɗaya daga cikin ɗalibai na waɗanda suna cikin mentorship group ɗina, insha Allah rabbi za ka iya tambaya idan wani abu baka gane ba a cikin wannan bidiyon tun kafin Mu fara deep explanation akan wato a class ɗinmu akan Facebook advertising ba. So idan kuma baka ciki, a lokaci bai kure maka ba, za ka iya duba description na wannan bidiyo na, za ka ga WhatsApp number na, sai ka ɗauka kai mu magana domin samun shiga cikin mentorship group ɗina. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ku ci gaba da kasance tare da mu. Sai gobe idan Allah ya kai mu, za mu daura practical yanda step by step, step by step, insha Allah rabbi. Class ɗinmu na gobe zai fi wannan ɗan tsayi, so da haka ka shirya tun kafin zuwa gobe, kuma ka yi practicing abin da na koya maka a cikin wannan bidiyo ɗin. Ka je ka yi downloading Chrome browser ɗin, ka je ka yi downloading Ad Manager. Waɗannan abubuwa su za ka yi downloading yanzu kafin mu buƙaci wasu abubuwa. Sannan na manta abu guda ɗaya, har da ChatGPT ka yi downloading idan kana da shi, duka ka yi updating ɗinsa. So insha Allah rabbi, sai mun haɗu class ɗinmu na biyu.